Zan yi itibari ce zan yi muƙaranan wani abu kaɗan saboda mutane su dinga fahimta ko yaya ne ni abin yake. Yi muƙaranan ko in ce kamar wanda suke kiran kansu sulfi, hanya ba a awanul yahudu ba ne, ba mataimakansu ba ne. Dalili, Sani Rijiyar Lemo, na ji wani magana da yake yi, ko azalce take faɗa musu duk gurin da al'umma suke su ba a gurin suke ba, kuma ba wani abu ba ne don shugabannin yadda suke kai Yahudanci sun fi ƙarfafa hanyar Yahudanci. Wato lamarin da ya faru wanda na jiya yake magana a kai, wai yake cewa Ahlus Sunna gabaki ɗaya saboda abin da ya faru a Syria da harin da aka kai wa Lebanon, wato suna nufin Shi'a. To su a wajen Ahlus Sunna ba abin tausayi ba ne. Wato su kaman kenan fassaransa abin da yake gani, wato Shi'a dai ba musulmai ba ne kaɗan suke gani. Ni kuma na ganin komin lalacewar musulmi ya fi kafiri, kamar haka ya kamata. Komin lalacewar musulmi ya fi kafiri wanda man kafara billahi, wanda aƙida ta raba wasu abubuwa, amma sai yake faɗan cewa ittifaƙan Ahlus Sunna ba sa tare da abin da ya faru a kan Shi'a mutanen Lebanon misali. Saboda mutanen Lebanon a cikin dakarunsu sun taɓa shiga Masiriya, sun yawa mata fyaɗe sama da 100,000. Saboda haka wannan kawai ya zama ittifaƙan su Ahlus Sunna su cikai, Allah ya kiyaye. Amma suna ganin sun san cewa tarihi abin da yake faruwa, Yazidu ɗan Abu Sufyan ya shiga Madinatu Rasulu, ya yi fyaɗe wa mata sama da 100,000. Yana sane da wannan tarihin ko in tuna mar? Muhammadu bin Abdulwahab ya shiga Madinatu Rasul, ya yi fyaɗe wa sojojinsa, sun yi fyaɗe wa mutane sama da 100,000, kuma sun yayyanka hannayen duk wanda suke da zinari a hannunsu. Ya shiga Karbala'i, ya yi fyaɗe wa mutane, a cire garurukan da ya shiga. To mu ce a bar maganan Karbala, Madinatu Rasul, Muhammadu bin Abdulwahab ya yi wannan aikin. Da Allah, me suke son su dinga ba mu labari? Me suke son su isar? Ko karatun ne ya taƙaita da suna ganin abin da mu ba mu sani ba, bari a lulluɓe. Na ganin tarihi ba abin da baya fitowa. Zai fito da abu mai kyau, zai fito da abu wanda bai da kyau. Ko da mutum Ɗan zamaninka, misali mu zamaninmu ɗaya da shi, akwai wani abin da in yayi zan faɗa, ko wani alhairi ko na sharri. Haka tarihi ke maimaita kansa. To amma akan wannan, ga abin da Muhammadu bin Abdulwahab ya yi na buɗe duk abu, duk garurrukan da ya ji, a faɗa mana suwaye, shin almajiran suwane ne Boko Haram ne? Ai Wahabiyawa ne. Me ba su yi ba? Amma kaga sunna ta danne, ba su da illa. Sunna ta danne, ba su da illa, tunda su shafaffu ne da ruwa da ruwan gold ko wannan dala. Ya kamata da sauran irin mu fa, akwai abubuwan da muka ɗan sani wanda in ana ganin za a danne irin wa'annan abubuwan ne. Shi'a ba kafirci ba ne. Yadda kake firka haka suke firka. Su ma fihim najiyatun wa fihim akhta, kuma fikum najiyatun fikum akhta. Wannan mu ma fina najiyatun wa fina akhta. Haka abin ya kamata ka ɗauki abin a mizani. Amma kullum ku ne masu sabulu da wanka kawai, ku ne kawai Ibrahim Alhalli wa naƙadi, wanda kuka ce wanda ba ku ce ba, Allah ba zai yi da su ba. Na gani ya kamata za mu dinga dawowa da hankalin matafiya gwargwado. Za mu dinga dawowa da hankalin matafiya, kuma za mu gaya wa wa'inda ba su kai mu a shekaru ba, za mu gaya musu abin da muka karanta kafin su zamo malamai. Za mu gaya musu ga abin da ya faru. In za a iya gogewa a goge, in za a iya gogewa a goge. Allah ya kiyaye, Allah rufa asiri. Ba komai, Allah ya ba mu aran rayuwa kuma mai amfani. Za mu faɗa wa mutane abin da ba su sani ba,